Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Mazan Jiya. Shiri ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum ke kawo muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo maku kaɗan daga cikin tarihin marigayi Yusuf Maitama Sule, tsohon jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, tsohon minista, ɗan sarauta, kuma ɗaya daga cikin manyan dattijan ƙasar nan. Ga taɓa kalashen shirin.
Sanin kowa ne Abubakar Tafawa Balewa, Allah ji kansa ya gafarta masa, ba shi da gida, gidajen haya, ba shi da motocin sufuri, ba shi da rijiyar mai, ba shi da hannun jari a wani kamfani, ba shi da kwabo a banki. Sardauna idan ka je Sokoto, sauran ƙofar gidansa wallahi turbaya ce. Mu da muke koyi da su, ai ni minista ne na mai, ni ne ministan mai na farko a Najeriya mai mulkin kai, kuma kusan shekara ta 7 a wurin. Tun 1959 aka naɗa da minista har zuwa 1966 Januwari, lokacin da aka yi ku. Allah na tuba, Allah ba alfahari ba, amma lokacin da aka yi kuɗin nan wallahi sai da na ranci kuɗi na turo iyali na gida. Kuma da muka zo nan Kano ba ni da wani gida, mun ban da gidanmu na gado wanda yake nan Yola cikin birni. Ban ce babu barda ba, amma ba ta rashin hankali ba.
An haifi Yusuf Maitama Sule a shekarar 1929 a unguwar Yola da ke cikin birnin Kano. Maitama shine na uku a jerin 'ya'yan gidansu. An sa masa suna Yusuf saboda sunan mahaifin Madakin Kano Mahmudu. Shi Madaki yana kiran shi Abbana. Sunan Maitama kuwa an sa masa shine saboda Galadiman Kano Yusuf, saboda an yi amfani da makamai sosai a lokacin basasar Kano. Akan yi wa duk wani mai suna Yusuf lakamin Maitama. Madakin Kano ya yi wa mahaifin Maitama Abba Sule Ɗan Muri mukamin mai kula da dukkan al'amuransa na gida da kula da dawakai. Maitama yana ɗan shekaru 4 mahaifiyarsa Hauwa ta rasu. Ita Allah ya ta ne mace mai ban dariya, mai raha, sa'annan kuma ba ta fushi. Shi yasa duk bikin da ya tashi ita ake kira ta yi ta magana a gidan biki. A iya cewa halinta ne dai Maitama ya gado. Madakin Kano ya saka Maitama a makarantar elementary ta Shahuci, wato Shahuci Elementary School, a cikin watan Janairun shekarar 1937, domin kafin a kai su makarantar boko sai da suka yi karatun Ƙur'ani a gida. A ƙa'ida shekaru 4 ya kamata a yi a elementary, amma saboda hazaƙar da Maitama ya nuna shekaru 2 kawai ya yi, aka ba shi damar ɗaukar jarabawar zuwa gaba. A wannan lokacin ne Maitama ya fuskanci ƙalubalen da bai taɓa fuskanta a rayuwarsa ba. Domin a wannan gabar ne Madaki Mahmud mai ɗaukar ɗawainiyarsa a rayuwa ya rasu a cikin shekarar 1939. Aka bar kujerar Madaki tsawon shekaru 2 ba a naɗa kowa ba har sai a shekarar 1941. Gaba ɗaya ɗawainiyar Maitama ta koma kan mahaifinsa Abba Sule, wanda a wancan lokacin kuma ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaukar ta. Sai da ta kai Abba Sule ya sai da duk wani abin da ya mallaka har da suturunsa na sawa don ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'yansa a lokuta da yawa, haka suke kwana da yunwa. A ƙarshe Maitama ya shiga makarantar middle, wato middle school. A wannan datsan an kai matsayin da Maitama ko suturar da zai saka ba shi da ita, kayan makaranta kawai su ne kayan sakawansa. A shekarar 1943 kuwa Maitama ya shiga kwalejin Kaduna yana ɗan shekaru 13. Maitama ya kammala karatunsa na kwaleji a shekarar 1948, ya kuma kama aikin malanta a makarantar middle ta Kano. Maitama ya tsaya zaɓe da tsohon malaminsa a makaranta, wato Malam Aminu Kano. A wannan zaɓe ya gudana a Central Office, wanda abun ya faru ne a shekarar 1954, kuma wannan shine asalin musabbabin shigar Maitama siyasa. Duk da cewa tare da shi aka kafa jam'iyyar NEPU, Maitama ya balle daga jam'iyyar a inda ya koma jam'iyyar mutanen Arewa, wato NPC, kuma a ƙarƙashin ta ya yi takarar ɗan majalisa mai wakiltar birni, a inda suka kara da Malam Aminu Kano. Lokacin da aka faɗi sakamakon zaɓen, malamin zaɓen ya ba da sanarwar cewa Maitama ne ya lashe wannan zaɓe. Ana faɗar haka Aminu Kano ya juyo ya ce wa Maitama yana fatan ba zai ba su kunya ba. A shekarar 1954 zuwa 1966, Maitama ya kasance ministan tama da wutar lantarki da albarkatun mai a.
A lokacin da yake da shekaru 25. A lokacin da yake riƙon wannan ma'aikatar ne ya sanya hannu akan dokar da ta samar da ɗanyen man fetur da kamfanin Shell. Kana ya yi fafutukar ƙirƙirar kamfanin man fetur mallakar Najeriya, wato Nigeria Oil Company. A shekarar 1957, kafin a baiwa Najeriya 'yancin kanta, a lokacin da sarauniyar Ingila wato Queen Elizabeth ta kawo ziyara a Kano, Maitama Sule ne ya zagaya da ita yana bayyana wa al'umma matsayinta. Kasancewar Maitama Sule yana jin harshen Turanci kuma yana da dabarun magana ta inda zai ƙayatar da mutane. Bayan faduwar jamhuriya ta farko, wato a juyin mulkin da aka yi wa Sardauna, Maitama ya dawo gida Kano inda ya riƙe muƙamin kwamishinan mai kula da ƙananan hukumomi a gwamnatin Audu Bako. Ya riƙe muƙamin shugaban hukumar sauraron koken jama'a ta ƙasa a gwamnatin Murtala. Wannan a shekarar 1976. A lokacin da yake ministan jin ƙorafe-ƙorafen jama'a, ya samar da wani tsari da ya tilasta kamfanoni a ƙasar nan yin amfani da kayayyakin cikin gida wajen sarrafa abubuwa. Kasancewar sa mutum mai zama kusa da al'umma, musamman talakawa, Maitama ya sanya aka bashi riƙon wannan ma'aikatar, inda ya samar da tsare-tsaren jin ƙorafe-ƙorafen al'umma kai tsaye. Mutane ne suka nuna buƙatar samar da kamfanoni da za su yi amfani da kayayyakin cikin gida, musamman ma abubuwan da ake nomawa. Haka kuma masana sun bayyana cewa ta dalilin wannan ma'aikatar ne aka samu ragin yawan cin hanci da rashawa a ƙasar nan. A shekarar 1979 kuwa, Maitama ya tsaya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NPN, wato National Party of Nigeria, sai dai ya sha kaye a gun Shehu Aliyu Shagari. Wannan zaɓen da aka yi dai, da shi da Shehu Aliyu Shagari ba wata tazara mai yawa, don haka akwai buƙatar a sake gudanar da wani zaɓe kafin a fitar da wanda ya samu nasara. Sai dai Maitama Sule da Malam Adamu Ciroma sun bayyana wa manema labarai cewa sun janye daga takarar da suke yi, don haka aka bar wa Shehu Shagari ya yi takara. Wani abin mamaki shine Maitama Sule ne ya zama gagarabadau a ɓangaren yi wa Shehu Shagari neman ƙuri'a, wato kamfen, a faɗin ƙasar nan, domin kuwa babu inda Shehu Shagari ya tafi domin yaƙin neman zaɓe ba tare da Maitama Sule ba. Bayan an lashe zaɓe, Shehu Shagari ya zaɓa wa Maitama Sule muƙamin da yake ganin shi ya fi dacewa da shi, wato jakadancin ƙasar nan a Majalisar Ɗinkin Duniya na dindindin. Kuma daga zuwan ne ya shugabanci kwamitin musamman domin yaƙi da wariyar launin fata a duniya. Wannan mukami ba ƙarami ba ne a lokacin Maitama yana da shekaru 47. A shekarar 1983, bayan Shehu Shagari ya sake lashe zaɓe, ya naɗa Maitama Sule a matsayin ministan kula da tafiyar da ƙasa, wato National Guidance, kuma an miƙa masa ragamar jan ɓangaren tallafawa gwamnati kan yaƙi da cin hanci da rashawa tare da jin ƙorafe-ƙorafen al'umma. Wannan ma'aikata dai shine ya fara riƙon minista a ƙarƙashinta. Wannan matsayi ya ƙara wa Maitama Sule ta gomashi a idon duniya, kasancewar cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin matsalolin da ake ƙalubalantar gwamnatin Shehu Shagari. Ayyukan wannan ma'aikata sun haɗa da wayar da kan al'umma musamman akan abin da ya jibanci girmama al'amuran ƙasa tare da kuma gujewa karɓar cin hanci da rashawa. Kafin rasuwarsa a ranar Litinin ɗin da ta gabata, ɗan masanin Kano ya taka rawa a fannoni daban-daban a Najeriya, inda ya zama ɗaya daga cikin mutanen da suka fice a ƙasar nan. Kana ya shiga jerin sunayen mutanen da ke da kima a duk faɗin nahiyar Afirka. Kasancewar Maitama Sule ya fahimci buƙatuwar haɗewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, ya kasance mutumin da a kullum ba shi da maganar da ta wuce yadda za a haɗa kan ƙasa tare da nuna muhimmancin kowace ƙabila. Bayan juyin mulkin da aka yi wa Shehu Shagari, Maitama Sule ya kasance ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya da suka yi fice wajen yunƙurin dawo da mulkin farar hula a ƙasar nan. Amma wannan bai sanya shi ya dinga zagin shugabannin soji ba. Asali ma ya kasance shugabannin mulkin soji da suka biyo baya, kamar irin su Ibrahim Badamasi Babangida, Muhammadu Buhari, Sani Abacha da dai sauransu, sun kasance suna girmama shi, kasancewar su kansu sun fahimci buƙatar da ke akwai ta dawo da mulkin a hannun farar hula. Maitama Sule tun daga ɓarewar gwamnatin Shagari ya koma Kanon Dabo, a inda ya ci gaba da ba da shawarwari ga shugabannin ƙasa da gwamnoni da sauran shugabannin shawara. Wani abin mamaki shine har daga ƙasashe da dama akan zo domin neman shawara musamman akan abin da ya shafi mulki ga Maitama Sule. Kasancewar Maitama Sule ya zauna da mutane daban-daban da suka hada da sarakuna da masu mulkin gwamnati. Domin kuwa kafin ma Maitama Sule ya zama ɗan majalisa, sai da ya zauna a fadar mai martaba sarkin Kano, a inda ya kasance mai magana da yawun masarautar. Kana Maitama Sule yana ɗaya daga cikin na kusa ga marigayi Ahmadu Bello Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa, duk da kasancewar yana da ƙananan shekaru. Kuma a lokacin jamhuriya ta farko, Maitama Sule da Shehu Shagari su ne ministocin da suka fi ƙarancin shekaru, kasancewar mafi yawancinsu shekara 24 zuwa 26 ne. Kusan ɗaukacin 'yan Najeriya, 'yan kudu da arewa, musulmi da ba musulmi ba, sun yi amanna cewa Maitama Sule mutumin kirki ne kuma mai kishin ƙasa. A jamhuriya ta farko dai har wa yau, Maitama Sule na ɗaya daga cikin jagororin da suka tallafa wa su Sir Ahmadu Bello Sardauna, Abubakar Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe, Obafemi Awolowo da sauran gwarzayen ƙasa wajen fafutukar samar da haɗin kan ƙasar nan, musamman jim kaɗan bayar da 'yancin kai. Maitama Sule, wanda Allah ya albarkata da abin da ake kira da muryar zinariya, wato golden voice, ya kammala rayuwarsa ta aikin gwamnati, siyasa da sarauta a cikin kamala ba tare da fuskantar ƙalubale ko zargi da ke iya ɓata masa suna ba. Manyan abokanansa a rayuwa su ne tsohon sarkin Kano, wato marigayi Ado Bayero, da Galadiman Kano, marigayi Tijjani Hashim. Maitama Sule, wanda ya gwanance wajen iya magana, ya laƙanci yarukan Fulfulde, Larabci, Faransanci da dai sauransu. Maitama Sule ya rasu ya bar 'ya'ya 10, maza huɗu da mata shida. Ya rasu a birnin Cairo na ƙasar Masar. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin mazan jiya na wannan mako, a inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin rayuwar marigayi Yusuf Maitama Sule, tsohon jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, tsohon ministan tama da ƙarafa, tsohon ministan kula da tafiyar da ƙasa wato National Guidance, ɗan sarauta, malamin makaranta, ɗan gwagwarmayar kasancewar Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Sai a kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzaye wanda suka taka rawa a ƙasar nan. A madadin abokanan aiki da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Vision FM akan mita 92.1, ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.